Uwa mai ɗauke damuwa in baki ba lafiya. A rashin uwa wasu ke rasa shashin jiki gaba ɗaya. A rashin ki ne wasu ke koma yin bara su zaga duniya. A rashin ki ne yaro a gida yake zama maraya. Na ga illar rashin mahaifiya kusa da ni wayoniya. A sanadin hakan na ke mama ta cika zuciya. Tunani na ran da zaki wuce ki bar ni mahaifiya. Ko ni in wuce in barki a zaune cikin.
Ba ni da masoyin da ya wuce kai. Ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba, Mahmud.
Na sani, amma waɗannan abubuwan mun faɗe su a baya. Bai kamata mu riƙa maimaita su ba. Ya kamata daga ni har ke mu tsaya mu yi tunanin shin ina ne mafita.
Alkawari, zan riƙe alkawarin ki ba sakewa komai biya.
Sai malam, na lura kai baka jin magana ko?
Eh, bana ji.
Amma dai ai kana jin da duka ko?
Ina ji, kuma haka da ke ni na karama.
Okay, to shikenan, za ka yi da ni kenan. Okay.
Mahmud, ka kai faɗa da shi. Ka bar ni da shi. Malam, na gaya maka ba a kwatan so dole. Ba na son ka. Kuma duk abin da kake nan kana ƙara ruro kiyayya ne tsakanina da kai. Dole ne, ba na son ka.
To ya wuce gida.
Ba zan wuce ba, sai dai duk abin da zaka mun ka mun.
Ni ba zan dake ki ba saboda ina son ki. Amma kai.